Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, barkan mu da wannan lokaci. Sannan mu da sake saduwa a cikin shirin namu na Zauren Fiƙi, wanda yake zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku ta kadan gidan talabijin ɗin New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula. A yau ma kamar kullum muna tare da babban malamin mu, Malam Habbakar Muhammad Yawure, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. So a karmakalla, sai kai masu kallon mu sallama.
Jama'a masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan masu kallon mu suna biye da mu a saƙon ce a jiya, mun yi bayani da dama akan batu na tarbiyya, inda muka tattaɓa ko ta ina tarbiyyar yaro da ita karan kanta tarbiyyar aure da sauransu. Yau a karmakalla za mu je tarbiyya ɓangaren karatu da muhimmancin ta da kuma dukkan abin da ya kunsa a mahangar addinin Musulunci.
Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ جميع الأمة عن النار.
آمين.
Dukkan yabo da godiya su kara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da haɗuwa da ku iyayena da kannena a cikin wannan gida mai albarka na New Africa TV Hausa, domin tattaunawa game da abin da ya shafi tarbiyya da kuma tasirinta a cikin rayuwar al'ummar musulmai, musamman Hausawa waɗanda harshen Hausa ke kai gare su. Tarbiyya tana da tasiri. Tasirin tarbiyya kuwa ɗaya ne cikin biyu, ko dai tasirin ta ya zan tasiri mai kyau ko kuma mara kyau. To kullum idan an ce ana ba da labarin tasiri na abu, to ana lura ne da janibin da yake da kyau a yi ƙoƙari a cin mashi, kuma da ake ƙoƙari a lura da janibin da baya da kyawu kuma sai a yi ƙoƙari shi kuma a nisance shi. Fa'ida kenan a karantar da kai musulunci da abin da a kafirci, sai ka san musuluncin ka riƙe shi, ka san kafircin ka nisance shi. Wa dainahu najdain, an shirya da mutum, Ubangiji kamar da ya ce ma shirya da shi hanyoyi guda biyu, wato ga hanya ta alkhairi kuma an nuna mishi hanyoyin da zai bi, ga kuma abubuwan da zai iya samu ya kai, ga kuma hanyoyi na sharri kuma ga irin yadda ake a nisance su, ga abokanan kirki, ga abokanan banza, ga malaman kirki, ga malaman da ba na kirki ba, ga shugabanni na kirki, ga shugabannin da ba na kirki ba, ga ƙasa mai kirki, ga ƙasa mara kirki, ga yanan kowane iri Ubangiji ta Allah tsara ma dan adam tsari mai kyau. To ana magana akan tasirin tarbiyya. Kace a musulunci za mu yi akan menene ko akan abin da ya shafi ta'alim, tarbiyya tare da ta'alim. Kasan tarbiyya tana tafiya ne tare da ta'alim kamar a wannan zamanin namu, amma tarbiyya daban, ta'alim daban. To amma shin tasirin ta da kake magana a cikin makarantu namu na zaure ko a makarantu na tsarin gwamnati ko kuma a kasuwa ko a gona ko a wurin farauta ta kifi ko ta wani iri?
Tunda kamar yadda kai bayani jiya, tarbiyya tana da shiga ta ko ta ina, karmakalla. So yanzu kawai za mu je abin da kai magana, makarantunmu na zamani da makarantunmu na da.
Tarbiyya tana shiga ta ko
In ya so sauran kuma insha Allah lokaci ya mana halinsa sai mu waɗa kansu ko su shiga cikin su.
Gaskiya ne. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Kullum ya kamata, kullum ana faɗin al'amurra ne ai don gyarawa.
Kwarai da gaske.
Mu fatan mu ƙasan mu da shugabannin mu da mu talakawansu, Allah ya daidaita mu, ya sa muna albarka cikin rayuwar mu.
Amin.
Allah ya kare muna mutuntocin mu da na ƙasan mu, ya muna kariya kuma cikin addinin mu, ya kare mana shi, ya tsare mana shi, ya ba mu ikon samun abin da magabata salihai suka sama.
Amin. Amin.
To kullum duk ƙasa irin Najeriya ko irin Nijar ko irin Ghana ko irin Congo, duk dai ƙasar da ke da musulmai, musamman Hausawa da Fulani da Bare-bari da Zabarmawa, don duk za mu san cikin Hausawa ai da Nufawa da wane ne, duk dai Hausawa ake cewa.
Kwarai da gaske.
Wata shi ba Gobiri da Bazamfare da wani iri da Bakano, wannan ba sai an tsaya wahal da kai ba.
Kwarai da gaske.
Wannan Hausawa ne su.
Kwarai da Muna godiya kan
Ina fata muna fahimta sosai. To amma duk ƙasa wadda take irin Najeriya, makamantan irin wannan ambato, hannan irin yankin Sudan da ma kowace ƙasa ce, kullum idan sun tsara tarbiyya.
Sun tsara karantarwa, to suna tsarawa ne ta abin da zai gina al'umma su, domin al'umma su ne ke gina ƙasa. Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Wato masu hikima suka ce yasmul watanu bi ahlihi. Wato kullum zaka ga ƙasa tana ɗaukakuwa ne da mutanen ƙasa ɗin.
Mutanen cikin ta kenan.
Ko ila qimmati sharafil ali, zuwa ƙololuwa ta wato ɗaukaka wadda take babba. Ai?
Na'am.
Wa ya'lu bi rijalihi, kuma yana gari na ɗaukakuwa ne da mazajen shi. An ce mazaje ba sai mazaje kawai ba, ai mazaje mata ke haihuwarsu. Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
Don namiji uwar shi mace ce ai. Kamar malama ce ta farko mace.
Ƙwarai da gaske.
To kaga tarbiyya tana da tasiri mai kyau. In an samu tarbiyya mai kyau ta gefen uwa da uba, gida kenan ya zanna ƙwarai. Wannan gida na ƙwarai, wannan gida na ƙwarai, wannan gida na ƙwarai, wannan gida na ƙwarai, sai ga tarbiyyar unguwar ta yi kyau. Idan an yi sa'a garin ya zan haka, shi kenan. An yi sa'a local government din, jiha ce, ƙasa ce haka.
haka. Shikenan.
To wannan sai a same shi ta'alimi sai ya shigo. Bayan tarbiyya sai ta'alimi ya shigo.
ta'alimi.
Malamai su kuma kowane ƙwararre ne, amintacce ne, mai kishin ƙasa ne, mai kishin addini ne, mai kishin tattalin arzikin ƙasa shi ne, mai kishi ne game da ya ga abin da baya da kyau ya shigo cikin ƙasa. To sai kaga kowa ya iyakacin nashi ƙoƙari, malamin na zaure ne ko wanda yake na karatu, wanda yake abin nan colonial education ake cewa, ko indigenous education da wanda ba non indigenous education, wato education na ƙasa da wanda ba na ƙasa ba. To zaka ga kowane ɓangare ya kiyaye da nashi aiki sosai. To in waɗannan ɓangarorin suka kyautatu, to alhamdulillah ƙasa za ta ci gaba. Amma idan waɗannan ɓangarorin suka samu matsala, to ƙasar za ta ci gaba da komawa baya ne, kamar irin halin da yankin Afirka yake ciki a yanzu.
Faɗi kenan.
Me ke jawo wannan?
Rashin tarbiyya.
Ya kamata ka tambaye ni. Na farko, lokacin da iyaye suka kasa samar da tarbiyya ta ƙwarai ga 'ya'yayensu, to baya da za a yi gida ya zan ya ci gaba. Ko lokacin da malaman makaranta suka, ko kuma hukuma ta ilimi ta ƙasa, ko ta state government, ko ta local government, ko ta district ma, ta kasa tace malamai ƙwararru waɗanda za su iya karantar da yaran su fannonin da ake son a karanta na ginin ƙasa, na ginin addini, na ginin al'umma, to a wannan lokacin zai zan sun halatta ma yaran su malpractices ma za a ce, ba malpractice ba, wato sace-sace na jarabawa da wani iri. To da mutum ya saba da satar jarabawa, kuma sace kuɗin ƙasa, da sace 'yan ƙasa, da sace jininsu, da sace ɗayan wasu da wani iri, sai ya zan kamar ma abin da ya koya kenan, saboda gida dai ya kasa samun tarbiyya ta ƙwarai, a nuna mai abu mai muhimmanci. A makaranta bai samu malamai na ƙwarai ba, saboda mi? Local government ES ɗinsu, wato education secretary nasu, ya kasa tsame malaman da suka cancanci su karanta. Saboda mi? Ba don ra'ayin shi ba, a'a, don rashin ikon shi akan wasu 'yan siyasa da ke da wasu da suka yi masu kuwa aka kawo su. Don haka dole sai an sa sun karantar da ɗayan talakawa. Wato ɗayan talakawa za su kasance kamar wato ɗabi'a kare. Za ka kare wato ya ɗan bambanta da jaki wajen masu shi. Shi jaki ɗan wahala ne, ba a iya cin zaɓe da shi, amma da yanzu a ɗora kashi ko taki shi ake ɗora ma. To shi kuma kare sai ana son a je a kamo wata kujera, to sai a tura shi, amma ana iya barin shi sai a ga mota ta buge shi. Shi kan shi duk ƙoƙarin shi yana iya zuwa ya kamo wani abu, amma sai ya tsaya kuma mota ta buge shi, saboda shi bai gane ta yadda shi zai zama wani abu ba, ya da yadda kullum ya zama baya, ba karatu ba wani abu.
Bayan wani, na'am.
Da wannan abubuwan da suka kawo mana matsala kenan, Malam Ahmad. Wannan shine, sai in zaka ce wani abu kuma, insha Allah.
So a karɓar kamar da ke bayani a farko wajen ka ɗauko wata kuɗa mai kyau inda kai magana akan exam malpractice, bi ma'ana a Hausance satar amsa. So a karɓar Allah, baka ganin ita karan kanta satar amsa tana komawa ga cewa su karan kansu malaman, da malamai sun koyar da ɗalibai yadda ya kamata, da irin wannan abun ba zai yi ba? Ko kuma a kawai malaman sun koyar, laifin ɗaliban ne rashin karatu, ko kuma ya abin yake?
Duk wanda aka koyar baya sata. Duk wanda aka koyar baya sata, sai in bai koyu ba. Dan zai jima nauyin sata. Ita sata ta jarabawa rashin karatu ne. Idan an ba mutum karatu, to shi kenan. To yanzu matsalolin da muka samu ma wanda ke sa dole wani yaro sai ya yi sata, akwai matsalan malamai. Malami ne ya tashi ya yi karatun shi na primary ƙauye, wanda yana iya sati 3 bai je makaranta ba. Malamin su Lokacin yana nan yana zuwa makaranta, wata rana da yaron zai je, ran nan malamin ya je gonan shi. Haka ake zuwa ana dawowa karatun ƙauye. Sai a ƙara karatun sakandare, sai kaga sai an samu ƙwararre ne ƙwarai wanda zai iya rubuta sunan shi da na baban shi da na local government ɗinsu, da a ce wane ne local government chairman naku. Yan ƙwarori ne ke iya kawo wannan, ba ma su gane an yi shekara, an kafa Najeriya shekara kaza ba, zuwa suka yi mulkin ta, menene ya faru da wani iri. To kaga idan ya zan mutane sun kasance irin haka, sai kuma a ɗauke su ta haka sai a kai su sakandare. Kafin a ce iyayensu sun damu da karatunsu har sun yi musu saye-saye, wato provisions ɗin da ake wa ɗalibi na ya je makaranta, sai kaga an samu sati 4, sati 5 yaro bai je makaranta ba. Ko da zai je an riga an yi karance-karance irin na nishaɗin nan, an fara ba da assignments daban-daban, an yi bayanan, an yi karance-karance. Don haka wani karatu ma ga abokin shi zai ɗauka, don Allah ya kwafa, don Allah ya kaza ka, eh ni ma ka san sati na uku na zo menene, sai ya dan kwakwafa haka nan da haka nan, an jima kaɗan sai su tashi su je cikin gari menene. To sai lokacin jarabawa zai zo, ko da zai zo sai ya ga al'amari ya lalace. To wayannan yaran ne da sun gama sai su shiga cikin yan kuwa, su ne sai a ɗauke su sai a ba su karantar da ɗayan mutane, su karantar da su. Me za su karantar da su? Idan sun tashi sun je wani wuri, me za su yi? Sai su shiga cikin permanent turra, wanda lalura ta kama sai ya sata kenan, sai ya ci mushe, sai su yi sata jarabawa sai su ci. Sai a duk suna wanda permanent turra fi makhmasatin ko ghaira bagin wala adin, shikenan sai ya aiki da irin wannan. To matsalan da ke damun mu kenan. Sannan an samu matsala, mafi yawa manyan mu ba su yarda su yi karatu nan cikin ɗiyansu, su yi karatu cikin mu ba, sai dai su su je su kai ɗiyansu can gaba a kashe ma yaro dala 40,000 ga shekara, wanda makarantar ƙauyen garin ɗan siyasa tana buƙatar dala 30,000 a gyara. Amma a shekara ɗaya sai ya kashe ma ɗan shi ɗaya dala 40,000 waje ya je ya yi karatu. Makarantar da za ta rayar da mutum 40 'yan ƙauyen tana buƙatar a kashe mata dala 30,000. Malamai na makaranta suna cikin kaskanci da yunwa da wani iri, su ma ba su samu karatun ƙwarai ba.
Ƙwarai da gaske.
Yaya za a yi? Yaya za a yi yaro bai sata jarabawa ba?
Ƙwarai da gaske.
To ko dai yayi ko ya faɗi. In ma yayi, in ma bai yi ba, in yayi sata dai ya faɗi, in ma bai yi sata ba ya faɗi. To gwara kai ya yi sata ya zan bai ci ba, ba a sashi karantawa ba, da a ce ya yi sata an ɗauki ɗayan mutane kuma guda 40 an bashi ya kashe su. Abin nan duk da ake wannan shine wato tasirin rashin tarbiyya mai kyau, rashin tasirin rashin ta'alimi mai kyau, abin da yake ja ma ƙasa kenan.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To wannan shine.
So akan kalla da kai magana a karan kansu mutane, ko in ce masu kuɗi da za ga sun ɗauki kuɗaɗe sun kashe wa 'ya'yansu a ƙasashen waje suna karatu. So akan kalla sai na ga wata 'yan lokuta, ko in ce sai wani ɗan taskuro ya zo akan kalla. Duba za ga Najeriya ƙasa ce wacce take mai yawa a faɗin duniya, tana cikin ƙasashe masu yawa, Afirka ita ce ta ɗaya. Wanda za ga wasu abubuwan su gwamnatin tarayya ko ta jiha ko ta local government wasu ma bata san su saboda abu ne masu yawa. Aka ce makarantun Najeriya za ki ce sun fi wajen biliyan nawa. Wanda za ka ga wayannan makarantun na gwamnati jira suke gwamnati ta zo ta yi musu wasu abubuwan na kyarawa. Sai ka shiga makaranta cak ɗin rubutu ma babu, littafi da yaro zai rubutu da sauransu babu. So a karɓar kalla a wannan lokacin wayannan ɗin malaman za su jira ne, ko in ce har sai gwamnati ta zo, ko kuma za su fita gurin masu kuɗi ne su je su ce su taimaka musu su yi wannan ɗin?
Kullum idan mutum yana yaro, to baya iya wanka sai an yi mishi.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Amma in ya yi wayo ya girma, ya ce baya iya wanka sai uwarshi ta yi mishi wanka, to wannan yaro baya cikin yara masu kirki.
Da kansa yake. Da gaske. Ƙwarai da gaske aka.
Allah ya sa ka gane nassin da na karanta.
Na ɗan fahimta ga rauka.
Me ka fahimta ciki?
La maka roƙa Allah.
Abin da kenan, a lokacin da muke ba mu iya wa kanmu, to shi kenan dole sai an yi muna.
Na'am. Ƙwarai.
Amma ya zan in mun haɗa ƙarfi da ƙarfe muna iyawa, to don menene za mu zo mu lalace? Yanzu bari in baka misalin abin da ya faru garinmu.
Na'am.
Na ga Najeriya dai an ce ya wuri, kowa ya san ya wuri.
Ƙwarai da gaske.
Muna da makarantu, muna da 'yan boko, muna da komai da komai ake buƙata. Amma makarantunmu karatukan da ke ciki suna da gyara, don haka aka yi ƙoƙarin asasar da wasu.
Na'am.
To sai aka samu wasu inda ba musulmai ba, sai suka shigo nan yawo da suka assasa makaranta, sai suka samu mata wani suna mai daɗi irin na addinin musulunci.
Kuma su ba musulmai ba ne. Sai suka fara farko suka fara cigiya, suna son a kawo musu malamai ƙwararru waɗanda sun iya larabci, sun san addini. Aka ce a kai wannan masha Allah. Don haka manyan mutane suka ɗauki ɗayansu da wani iri jama'a ana ta kai. Ana nan bayan 'yan kwanaki haka sai a kori wannan malami a ce yayi laifi, bayan haka sai a kori wannan malami a ce yayi laifi.
Na'am.
Akwai ƙungiyar Yarbawa, kaga yanzu muna da 'yan Izala, muna da 'yan ɗariƙa, muna da 'yan suwa.
Na'am. So akan kalla, kafin ka je, na ji a lokaci ne mana halin sa in so muka dawo sai musu magana.
Lokaci ya tsaya da mu? To bari shikenan, ba laifi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku domin za mu je mu karɓi wannan saƙon.
Zan gaya ma abin da ya faru ne na
Kai, inna lillahi.
New Africa.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda kuke tare da gidan New Africa TV Hausa wanda yake babban birnin Khartoum, ko wanda yake babban birnin Sudan wato Khartoum, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula, sai babban malamin mu Malam Abubakar Muhammad Yawuri wanda aka fi sani da Malam Saminaka, inda muke batu akan tarbiyya a mahangar addinin Musulunci. Kafin mu tafi, akramakallahu, kai ne mana bayani akan Na'am, a Yawuri.
abubuwan da suka faru a garinmu da nake son in faɗa ma.
Na'am, na'am, na'am.
Ka gane, dan na je makarantar ne na yi hira da shugabannin makarantar wanda zan ba da labari.
Na'am.
To sai ya zan yaran in sun dawo wajen gida, in za su ci abinci sai su rantse idanu, san su yi wani addu'a sannan su ci abinci. Haka mutanenmu suka rinka barin yaran su wa'annan wurare ana koya musu karatu, saboda su ba su iya kafa tasu makaranta da kansu.
Na'am.
Ba sa iya sadaukar da kansu su ba ilimi dama su karantar da 'ya'yansu.
Ƙwarai.
Don haka za a zo cikin dubara a koyar da 'ya'yansu karatu, a koyar da su addinin da ba addinin ba, to ba sai kiristanci ba, addinin ne da ba na musulunci ba kawai ba haka.
Kiristanci ba nasu ba. Amma maguzanci ya shiga kenan.
Eh, kawai ma sai ma kace kawai addinin da ba na musulunci ba.
Ƙwarai da gaske aka Na'am.
Yawwa. To me zai faru? Yarbawa, akwai wasu Yarbawa yan ana ce musu yan Ansaruddin, wata ƙungiya ta Yarbawa.
Na'am, na san su.
Shine sai suka ga yaransu su ma suna irin wannan ɗabi'a. Sai suka dawo gefe suka ce, wani tsoho cikinsu ya ce, jama'a kun ga abin da yaranmu ke yi in sun dawo? Ce eh, mun gani kaza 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 kaza. To gaskiya suna da karatu na boko mai kyau, amma kuma addinin mu ya lalace. Mu kuma duk irin ci gaban da za mu yi, in babu addini take akwai matsala.
Ƙwarai da gaske.
Su wayannan masu makarantar ba su damu da lahira ba, mu kuma mun san akwai lahira. To ya kamata mu san yadda za mu yi. To saboda ni ne na je ina interview da su management na makarantar, dan ina zuwa na je makarantar.
Shugabannin makarantar.
Eh, ina ma yanzu haka ne a rana suna karatu makarantar yan Ansar Din. Me zai faru? Sai nake ce musu, ya aka yi har kuka samu wannan dama? Sai suka ce ai wani tsoho ne da ya zo mun mitin muna shawara, sai ya ɗauko don ya tabbatar da tsarin ƙungiyar tasu. Sai yake gaya min cewa sai wani tsoho cikinmu ya ce ai kamar yadda Isa alayhi salamu ya ce ne lokacin da aka zo za a kashe shi, kala manansari ilallah kala lawariyuna nanu ansarullah.
Na'am.
Sai muka ce to in haka ne ko sai mu zama ansarullah.
Na'am.
To sai aka ce ya za a yi? Sai wani ce zai ba da blocks ɗa 5, wani ce zai ba da ɗa 60, wani ce zai ba da ɗa 100, wani ce zai ba da kaza kaza, wani ce zai ba da. To wani ya ce ni kuma zan tsaya in sadaukar da kaina wajen karantar da yaran. Wani ya ce ni ma haka. Kuma suna da masu abin nan kamar degree holders haka, wannan da ake cewa masu masters, har doctor suna da masu kishin kai, Yarbawa zalla. Suka ce to in an yi haka to ina fegi, ina ne za a yi? Take ta san ka je daji, can daji inda bai da amfani, wurin da ba kowa ke so ba. Sun ka je kan duwatsu haka, da yake garinmu yana da yawan duwatsu ga Ribaneja ya abin nan. Sai su zo ka ga haka suka rinka aza classes ɗin su karkace. Amma malam, duk lokacin da aka zo wajen jarabawa ko quiz ko wani karatu, Sai ka ga yaransu su ne sun fi iya Larabci, sun fi iya Turanci na bala'i. Yarbawa ne zalla. Kaga mutane suna iya taimaka ma kansu kenan. Gwamnati ta yi musu ko su suka yi?
Su suka yi kasu.
Muna da islamiyoyi na Izala da yawa, muna da na ɗariƙa da yawa. Izalar da kowane ɓangare muna da islamiyoyi.
Jos, Kaduna.
Muna da makarantu waɗanda suke kuma ana karatu, amma kowa cikinmu ya kasa ya tsamo malamai waɗanda suke ƙwararru. Da an tashi kowa zai ce, "Eh, ɗana ma ya ƙara makaranta, ya kamata a sa cikin malaman nan," ko da ya san ɗan shi bai ƙware pronunciation ɗin shi ko makharijul huruf ɗin shi da zai karantar.
Su kansa kalmas.
Sai ya haƙuri ya ƙara kuma da ɗan shi makaranta. Amma sai kaga kowa na son dole sai an sana shi kaza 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 ko kuma sai sun zama.
A ce nasa yana karatu ana.
To wannan irin wannan ra'ayin shine su kuma Yarbawan wallahi sai suka ɗau mataki kwakwara. Yanzu makarantar tasu tana nan tana cikin manyan-manyan makarantun da ke yaye yaro yaro ne. Wallahi na ji ina da wata ɗaya in tana Turanci, mamakin ma nake da take tana Turanci, mamakin nake yi ma. Wata rana ina waya da kamfanin MTN da na ji tattalin arziki na yayi min karanci sosai ƙasa.
Ya yi ƙasa kenan. Kalmomin sun yi ƙasa.
Sai na bata. Suna tambaya ta, suka ce ita musulma ce? Ta ce musulma ce. A wane yanki take? Ta ce a yankin arewa. Wane yanki jiha? Ta ce Kebbi. Ta ce sam. Ta ce wallahi ita musulma ce. Wannan layin? Ta ce na it is my father's phone. Haka take gaya musu. Sai suka ɗauki sunanta, menene menene. Yanzu kwanaki an zo an yi musu wata interview kai tsaye, ita ta kwashe na ɗaya local government ɗinmu. Yanzu tana nan School of Nursing tana karatu. Ta ce UNICEF ma sun ɗauke ta. Saboda me? Saboda an samu karatu na ƙwarai cikin makaranta. Kaga dai bani nan kusa gare su, ina a nan Sudan, amma ana nan gwargwado yan uwa ɗalibai da muke tare, ana nan ana ta ƙoƙari ana yi. To yanzu da a ce sauran makarantu suna haka, to da irin waɗannan yaran ne za a yi ta yantaji. Akwai abokiyarta ɗiyar wani ɗalibi na ne, abokina ne kudda ko muke, ita ma haka take. Suna nan za ka je Ƙur'anin su lafiya lau, karatun su na addini, menene menene. In ma za a yi wasu jarabawoyi, wasu classes, su ke zuwa su je su yi musu translation na abin da za kasance na Islamic abin nan courses da ake musu. Tun ba su ma kai cikin wannan class din ba. Me ya kawo wannan? Ingantacciyar tarbiyya. To wannan rashin ingantacciyar tarbiyya shine kawo mana matsala. Kuma babu da za a yi ilimin Najeriya ya ci gaba sai an yi gyara, sai an samar da malamai ƙwararru. Ba kawai gwamna don ya zo ya gina makaranta, ya ware kuɗin shi, ya ɗibi abin da zai ɗiba, an sa fenti, an sa kujeru masu karyewa cikin wata 2, shikenan a ce eh, ai ga aikin da ya tura yan social media su je su ci abinci, wannan eh kaza kaza. Ba shi ake so ba. Ina malaman da kuka samar, ƙwararrun malamai? Idan babu su, ku wace su a je a yi karatu, a kashe musu kuɗi su je su yi karatu. Wannan shine zai kawo hana sata jarabawa, shine zai kawo mu samu injiniyoyi na ƙwarai, a yi gada ta shekara 100 ba ta lalace ba, a yi culvert ta shekara 100 ba ta girgiza ba, a yi duk irin ginin da za a yi a zo a kare lafiya lau. Amma ana yin makaranta, iskan farko da za a yi na damana, za ka ga mutum in ma kana yawo da dare sai iskan kwanon makaranta zuwa datse ma kai ma ya wuce da kai, bangon ya faɗi, shikenan an sha wawa an watse. In matar shi ta tashi haihuwa, ya kai ta can ƙasar waje ta haihu. Nan ya koma ɗan ƙasar, saboda nan ƙasa sun kashe ta. To yaushe gidan wani zai zama gidanku?
Ba zai yiwu ba.
Ba yiwuwa.
Tabbas.
Gidanku ne gidanku, ƙasarku ce ƙasarku, babanka ne babanka, mamarka ce mamarka, matarka ce matarka. Mata wani ba ta zama wa matarka in ta haihu ba kai ta haihu maɗa ba, matar da ba taka ba. Matarka in ta haihu ba shi ta haihu maɗa ba, kai ne ta haifan ma. To ya ku iyaye, ya ku shugabanni, ya ku malamai, ya ku sarakuna, dan girman Allah muna roƙonku ku ji tsoron Allah, ku tausaya muna. Kujeru da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baku, ku yi ƙoƙarin ba da shawarwari, a ɗauki ƙwararrun malamai. In kuma babu, a shirya musu seminars lokaci bayan lokaci wanda za a rinka zuwa ana ƙara musu ilimi, ko da na wata ɗaya ne. Kada a ce to ai an ci lokacin karatu. Lokacin karatu bai kai lokacin gamsar da karatun malamai ba. Idan an samu ƙwararrun malamai, za a samu ƙwararrun ɗalibai. In babu ƙwararrun malamai, To wallahi ba za a samu ƙwararrun ɗalibai. Don haka injiniyoyin da za mu samu ba ƙwararru za mu samu ba, lauyoyin da za mu samu ba ƙwararru za mu samu ba, wasu 'yan social media ma da za mu samu duk ba abin da za mu samu na ƙwarai. Likita ma ya je ya yi malpractice, to an ba shi mutum ya feɗe, sai yaya?
Sai mutuwa.
Kaga sai mutuwa.
Ƙwarai da gaske.
Haka wannan shine rashin tasiri, Malam Ahmad, na abin da ke fuskantar wato ƙasanmu Najeriya da ita da na fi sani.
Na'am. So akan kallahu, kamar yadda kai magana akan ko in ce kamar yadda kai magana akan makarantun su karan kansu Yarabawa da kace Yarabawa zalla wanda suke Ansarul Islam suke koyarwa.
Na buga misali ne da su.
Na'am.
Yana yiwa akwai wasu wurare yanzu kamar irin makarantun private na Kaduna, kaga za ka ga lafiya lau suke.
Ƙwarai da gaske.
Makarantu kuma na gwamnati irin na Abuja, ko babu komai za ka ga yaro yana iya magana da turanci sosai da sosai, saboda nan dole ne kowa to turancin yake yi.
Yana iya turanci, rubutu da sauransu.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Sai ka ga anakallahu wanda yake Arabi yake karantarwa ya fi iya turanci bisa ga larabci. Dan ina ji wata rana in mun je kana larabci da mutum, sai ya ga bai da ƙarfi sosai, amma da ko dan koma turanci sai ya ga yana ƙoƙarin ya mamaye kaya danne ka.
Ya mamaye ka Ƙwarai da gaske.
Ka gani ko?
Ƙwarai da gaske.
To wannan shine. Don haka abinda ake yi shi ake yi, abinda ba a yi kama ba a yin shi.
So akan kalla, kamar yadda mun ji na karan kansu malaman, su ma kamar ɗaliban da nasu ko in ce da nasu aibu, duba za ga akwai malaman da suna iya ƙoƙarin su su ganto sun koyar da wayannan yaran, sun ba su ilimi wanda yake nagartacce, amma za ga yaron yana dawowa ya aje jakar ko muzakkirar ya tafi kallo ko chatting ko wani makamancin haka. Wanda za ga wani yana chatting tun da sai awa 5, 10 yana chatting, amma karatu ma ba zai ba sai ranar jarabawa, wanda kuma in ya waɗi sai ya ce ai malamin ne ya wullar da shi ko kuma wani makamancin haka. To shi kuma ya nasa kenan haka?
Akwai wannan, akwai malaman da ke keta, ko shakka babu.
Na'am.
Amma dai wannan da kake magana na yaran na da laifi, yaran ba su da laifi, tarbiyya ce ba su samu gida ba. Idan yaro ya samu tarbiyyar karatu, yayi kaɗan ya dawo gida ya aje muzakkira, hand out, ya je wani wuri, iyayen shi ba sa bari.
Na'am.
Kai, ina za ka da kai da wani? Ai abokin ma da yaron zai riƙa sai an san shi. Yaron ka ne yana makaranta, ka so babba waya ta 50,000 ko 80 ko 100 ko 200,000 ka bashi, me kake son yayi? Eh, ai saboda yanzu karatun da ya komo ga waya, ba karatu suke yi ba, kallon mata suke yi, chatting suke yi. Chatting kuma baya sa a ci jarabawa. Sannan ina ganin ka dai fahimce ni.
Ƙwarai da gaske.
Don haka ni ina ganin cewa yaro wai ya zauna ba ya karatu, menene, yana wani abu, a shi kuma rashin tarbiyya ce ta gidansu.
Na'am.
Eh, dan yaro sai dai ya ce to na san wallahi da na dawo na san hajiya za ta ce ba na fita kaza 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 kaza, kuma in ya ki dawowa za ta sa a nemo shi. Shikenan. Don haka aiki gare ku iyaye da gwamnati. Yaro ɗanyen itace ne, yana lankwasuwa lokacin da yake ɗanye. In ya fanɗare ya girma, sai dai kuma ya karya wasu, shi ba ya karyewa.
Na'am. So akramakallahu, akwai kuma wanda zaka ga sa misali ɗalibai ne wanda zaka ga sun zamanto duk abin da ake fahimta ko in ce duk abin da ake nema su taimakawa al'umma suna da shi, amma za ga burin su su ba wai su yi aiki a cikin gida ba, so suke masu fito waje su je za su yi aiki. So akramakallahu, su kuma wa'annan ya abin nasu yake kenan?
To akwai rashin kishin kai na su malam wayannan yaran da kuma rashin kishin ƙasa na gwamnatin ƙasar. Saboda in ka ga wani ya bar gidan uban shi ya je gidan wani an tarbe shi, kuma ana son abin da yake da shi, to shi nashi uban ne bai ɗauki abin da ke ga ɗan shi na ƙwarai ba Da muhimmanci.
muhimmanci kenan.
Don haka sai ya je gidan uban wani sai a ɗauke shi idan ya gyara gidan uban wani, sai shi nashi gida ya lalace.
Har a bashi mutunci. Ƙwarai da gaske.
To amma da za su yi haƙuri, da ko yajin aiki sai a rage. Saboda yan an lura yau, a yi haƙuri, gaskiya ba wani kwane-kwane tsakani da Allah.
Akramakallah.
Da za ka zo ka samu ƙwararren malami yana karantawa, in kaga takalman da yake sawa, wani sai ya baka tausayi.
Ƙwarai.
Baya da damar ɗiyan shi su ji daɗi.
Ƙwarai da gaske.
Baya da wannan dama. Yana nan yana ta ƙoƙarin ya ba mutane. Abin da dai nake nufi, gefen dai malamai an hallaka shi. Malami an hallaka shi. Malami ya je Makka da kuɗin shi, to sai ya jima yana adashe ba na wasa ba. Kafin malami ya yi gida wanda zai kama a ce gida irin na miliyan 10 ya zauna, To kila sai dai in yayi ritaya sai an kawo kuɗin, ɗayan su ce su yi haƙuri a yi mai gini, a gina sai ya zauna.
Da ake kiransa a nan mafrush haka.
To don menene ka zo karatu wata ƙasa, kana nan ka ga 'yan ƙasa yadda suke ƙoƙarin son su girmama ka, za ka tashi ka kai kanka inda za a kashe ka?
A walakanta ka kuma su kwashe ɗayansu su kai wani wuri, kai da kai da ɗayanka duk a kashe kuna, kaga yana da wuya.
Ƙwarai da gaske.
Don haka wannan aiki ne fa na gini wanda iyaye ke gina gida da shugabanni da sarakuna.
Ƙwarai da gaske.
Ba kawai don sarki ya hau doki, ya ci ado, ya sa riga ta miliyan 2, an biyo shi da makiɗa, sai kaiwa ne kaza, ko ana wa gwamna tsuwa fi da wani iri, ko ya she kaza kaza, in dai ba karantar da al'umma za ka yi ba, wallahi akwai matsala, ba shi ne ginin ƙasa ba.
Ƙwarai da gaske. To Akan kalla, za mu je hutun rabin lokaci, sai mu je mana. To masu kallon mu da sauraron mu, kada ku dai ku yi nisa daga akwatin talabijin ku, za mu je mu karɓi wannan saƙon.
New Africa.
Mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, hutun rabin lokaci, inda kuke tare da ni Ahmad Sunusi Mai Wula da kuma babban malamin mu Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Sabon Haka, a cikin shirin namu na Zauren Fiƙo, inda muke batu akan tarbiyya a mahangen addinin Musulunci, ko in ce a mahangen Musulunci. So akan makalla, inda ka koro bayani, sai kuma ga wata nukuda wacce take mai kyau ƙwarai da gaske, wanda zaka akar makalla zaka ga yanzu 'ya'yan gwamnati, ko in ce 'ya'yan masu mulki da 'ya'yan masu kuɗi da sauransu gaba ɗaya, suna ƙoƙari su ga sun tura 'ya'yansu kamar ƙasashen waje irin su Ingila, Ukraine, America da sauransu, su je su yi karatu, wanda za su dawo su kasance sun samu babbunan ofofi sama da 'ya'yan talaka. So a karmakallahu, a cikin gidan ne ba za a iya samun ƙwararrun malamai ba, ko sai an je can, ko kuma akwai wata falala da ake samu wanda ya je karatu a can in ya dawo?
Ai duk cikin maudu'in ɗaya ne, malam.
Na'am.
Ka ɗebe ƙasashen Larabawa.
Na'am. To ai da yake su ƙasashen Larabawa ba masu ba su fiye kawo 'ya'yan nasu ba, saboda abu ne na kamar su ne cewa ba su da irin kwasa-kwasan da suke nema wa 'ya'yansu su yi, kamar su ɗibbin su handasan da sauransu.
Ba ƙasa su Gaskiya ne, amma ai ko nan ka san akwai ɗayan gwamnoni, akwai ɗayan ministoci, duk sun shigo nan.
Amma ba su da yawa kamar na can.
Ba su da yawa dai kamar na can, ko ba haka ba?
Na'am.
To zaka ce to menene wai?
Eh, menene din hakan ba?
Menene sanadin haka?
Ƙwarai da gaske aka rauka.
Sanadin haka lalacewa gida, kuma ba a iya lalata, ba a iya gyara gida.
To akan kallon wannan lalacewa gidan, wai ba shugabanni ba ne suke lalata gidan ne, ko kuma?
An wannan magana ta riga ta gabata.
Na'am.
Iyaye da shugabanni su ne Allah subhanahu wata'ala ya wajabta ma wannan aiki. Wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Misali, gidan yan sun bai yaran su nan ba karatun ƙwarai za su yi ba, don haka sai su kwashe su su je can. Abin da ke shigowa nan kawai wannan ƙasar da muke ciki daga Najeriya cikin shekara, dala dubu nawa kake ko dala miliyan nawa kake zato?
Kalla ya fi Trillion, dan wancan lokacin da aka yi announce, ko in ce aka yi forecasting ɗaliban da suke fitowa Najeriya su karatu a waje, ƙasar ana gina abin da in aka ce za a gyara ƙasar ma yayi yawa a karo kalla.
Yanzu bari in ɗauki jihar Kebbi, mu mun kai aƙalla misali a ce mutum muna da mutum 300,000. An kasa saman ma mutum 180,000 Karatu.
Gurbi.
An ɗauko mutum 50 an kawo su, sun zo sun yi karatu wata ƙasa can, na cikin gida ba a yi musu hanyoyin da za su ƙara samu ba. Menene ci gaban da an ka samu?
Babu.
Babu. Saboda me? Wayannan da suka zo nan waje suka yi karatu, in sun koma gida ba kimanta su za a yi ba, kuma sai su ga a bari su ƙetara kawai sai su balle.
Haka abubuwan ke ta yi yanzu. In kana shiga ƙasashe, zaka ga mutanen mu na Najeriya ga sunan kamar su ma can an ka halice su can ƙasa, kuma duk zuwa sun kai sun gudu sun bar ƙasa saboda me? Lalacewa namu. To ba ma wani shi abu zai baka tsoro ba. Masu hitowar masu je wajen su yi karatu kuma yanzu akwai wani bala'i na nan ɗauke da mu. Mu kenan masu hitowa waje aiko ai mu ne.
Ƙwarai.
Ko ba mu ne ba?
Mu ne a kan Mu kusan kowa.
Mu ne. Dukkan wanda ya ƙara makaranta ne iya karatu?
A'a.
Bari in ɗauki gefen lugar Larabci don na yi shi, kuma shi ma nake yi tun da na ma zurhi ma gefen, tun da shi ne ma nake ƙoƙarin doktora a kai ko.
Ƙwarai da gaske.
Misali, idan an ce yau mutum 100 sun karanci lugar Larabci, to kafin ka samu ƙwararru guda 10 cikinmu na ƙwarai waɗanda za su iya ɗaukan minti 40 suna Larabci na ƙwarai, wallahi mala abu zai maka wuya.
Ƙwarai da gaske.
Idan na ce mutum 100 waɗanda sun kai darajar doctors, za ka ga mutum ya zo ya yi dirasa Islamiyya, ya karanci hadithi, kuma imtiyazi yake samu, excellence yake samu, imtiyazi mumtaz, ya ƙara digiri, ya yi ma diploma ali postgraduate diploma mutum da sun wajabta shi nan, ya zo ya yi masters, ya yi PhD.
Imtiyazi.
Wani in ka zo ka bashi al-muqiza ta Ibnu abin nan ta al-Imam az-Zahabi fi usul al-mustalah al-hadith ya karanta, wallahi tallahi bai iya, sai an yi ta shiganta ku ciki. Kuma za ka ga yayi bahasi mujalladi katotu, ya fito da shi, an yi covering ɗin shi, an gyara sosai da sosai. Idan an je za a bashi HOD ko kuma dean na abin da ya shafi karatun hadisi. Wancan za a bashi HOD ko kuma dean na abin da ya shafi lugar Larabci. Wani zai zo ya education degree, postgraduate diploma, masters, PhD, ya tashi ya je a bashi shine HOD ko kuma dean nami na education section, wato faculty of education, a zo a bashi shi ma ya zo ya jagoranta.
Masters.
Irin waɗannan sun zo sun cika colleges da universities. Me za a yi nan gaba? Me kake zato? Wallahi da dama yanzu kuma musibar da kenan, waɗanda ke hitowa wajen wasu ba karatu ma ake yi ba. Muna komawa ne da kwalaye tsadaddi kawai, shikenan. Da zaran abin nan, to ai ba komai, sai ka ci gaba, shikenan. Shi yasa mun zo mun shantake, mun kasa gabas, mun kasa yamma, mun kasa kudu, mun kasa arewa, mun zo cikin gida mun kasa za mai sai sata yan uwanmu, sai tara hanya, mu ne liwaɗi, mu ne lesbian, mu ne kidnapping, mu ne taron hanya, mu ne wani iri, mu ne zagin shugabanni, mu ne in mun ga mai son ya kawo gyara mu ce Allah ya kashe shi.
Kwarai.
Mu ne ba mu son masu kishin ƙasa. Mu ne waɗanda ba mu iya hankuri da har lokacin mu ya zo sannan mu kai ga irin abin da ya kamata. Mu ne waɗanda yanzu muka ɗauko ba abin da muke zagi illa masu addini kawai. Wace hanya za mu bi ta gyara?
Babu.
Wallahi to har 'yan waje ɗin da ke zuwa yanzu ba kowa ke dawowa da karatu ba, shahada ce kurin wasu ke dawowa da ita.
Ƙwarai.
Cikin 100,000 wuya gare su. To akwai gyara. Wannan ya nuna gaskiya tarbiyya ce ta yi mana karanci. Yara an babba su tarbiyya, talabijin ke kallon ke tarbiyyar mutane da sai ɓannar ta ɗanye sauƙi. Amma yanzu Facebook, Instagram da wani iri su ne mutum zai kama feji kawai da 'yan mata kyawawa suke tsaya nan, ya ta buge kwakwalwar shi wajen cewa wannan tafi wannan, tafi wannan, wannan tafi wannan, wannan ya fi shiga, wannan ya fi shiga, wannan ya fi shiga. Ya koma gefen 'yan siyasa ya ɗauko wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan. Amma dai ƙasa tana nan yadda take ƙasar, ana nan ana ƙoƙarin a gina, wasu na ƙoƙarin sata ɗiyanta su a ba su kuɗi. In ka ce za ka yi gyara yau, sai ka zan kamar wani fir'auna cikin unguwarku, cikin al'umma.
Al'umma. Na'am. Ƙwarai da
To wannan shine matsaloli wayanda ni ina ganin ya kamata manyan mu su lura da su, su tashi tsaye, saboda kowace al'umma na nan na ƙoƙarin ta ga al'ummar ta sun ci gaba.
Kwarai da gaske.
Amma banda Bahaushe, Bahaushe kuwa ƙoƙari yake ya ga ɗan shi ya ci gaba ta hanyar shahada, ba ta hanyar zunzurutun karatu ba. Amma akwai 'yan kaɗan, saboda man ƙalar nasu kulluhum sawa laysa li hamakatihi dawa, ba kowa laisu sawa'a.
Ina fata muna tare sosai, ko ba haka ba? Akwai waɗanda gaskiya suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Cikin malaman masu karantawa, wasu na nan na karantawa. To abin takaici, ko a cikin makarantu malamin da ya kowa karantarwa shi za ka ga kuma an yi wulakantarwa. Za ka zo ka samu primary tana da malami 50, wata malamai 40, wata malamai 30, wata malamai 57, amma masu jajircewa suna aiki ba su wuce mutum bakwai ba. Sauran duk zaga 'yan mata ne ma an zauna, wasu sun kawo sana'a nan wurin sun zauna na yare, ya anti wance kaza kaza kaza, menene menene, ba iya mata magana saboda wata matar dan majalisa ce ne, wata matar chairman wani ce, wata matar PN gwamna ce, wata matar PN kaza kaza ne, wata kuma kaza, wata ubanta ne tsohon ES, wata haka. To ya za ka yi? Don haka yadda masta sai ce, ah, hajiya kuna nan? Eh, ajin can ba, to za mu je insha Allah. Ai yaran ne wallahi ba su haɗu ba. Ba wanda za ka yi, sai ka koma yi magana a juya ka. Idan ka je makarantun ƙauye sai ka ga makarantar ka ɗauko abin nan time books ake cewa time books, littattafansu na kula da lokaci da malis ɗin malamai, sai ka ga gaba ɗaya tun lokacin da aka kafa makarantar, malaman da makarantar ta ƙauyen ta samu ba su kai adadin malaman da ke nan yanzu cikin birni wata makaranta ba. Wata makaranta sai ga malami uku ga uku gare ta, su za su karantar da 'yan ƙauye. 'Yan ƙauyen nan ba su da amfani sai lokacin zaɓe a je a nemi ƙuri'a su. Yan an tashi kyautata musu, yan an yi gobara sai wanda ke ɗaukan miliyan 300 sai ya kawo musu miliyan 3, sai a yi sababbin musulunta da ba su san kuɗi ba, sai a yi kai wallahi ya yi ƙoƙari, ai wallahi menene menene kaza kaza. Wasu ma 'yan ƙauye ƙwallo za a kawo musu su shura kara daka su. To wayannan don muna faɗi ne gaskiya don gyara, ba wai don cin fuska ko don wani abu ba. A ƙasar mu virus ya shige ta, ko in ce an sa mana virus, muna buƙatar masu formatting.
Ƙwarai da gaske. Kuma Mu akar makalla.
Ko ba haka ba?
Ba wanda zai mana, mu za mu yi kanmu akar makalla.
Mu ne za mu haka mu formatting ɗin matsalolinmu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Mu ne za mu samu antivirus mu sa.
Ƙwarai da gaske.
To muna kira da addu'a da fata ta alkhairi ga shugaban ƙasa, ya ƙara haƙuri, ya ƙara jurewa, ya jajirce, ya dubi waɗanda ke iya yin aikin nan da ya dace na ci gaban ƙasa da yake son a yi, ya je da su, ya dubi waɗanda ba sa iyawa ya dakatar da su, ya ba su haƙuri, waɗanda suka yi laifi a hukunta su, a yi ƙoƙari a wa mutane gyara. Ko ruwan shafa na ƙwarai sun buwaye mu, ruwan sha wannan na ƙwarai sun buwaye mu, wuta ta buwaye mu, tsaro ya buwaye mu, kuma duk duniya ba ƙasar da za ta cewa Najeriya ƙaramar ƙasa ce.
Ƙwarai da gaske.
Komi girman ƙasa, sawa'un American ce ita ko tarayyar Soviet wacan Rasha, ba wata ƙasa da za ta ce Najeriya babu masu addini.
Ƙwarai da gaske.
Iraq ce ko Makka ko Madina, babu wannan.
Ƙwarai da gaske.
Ba wata ƙasa da za ta ce Najeriya babu jarumai, American ce ko ita ko Rasha. Muna da kowane irin ɓangare.
Ƙwarai da gaske.
Wayo wayo, Allah ka taimaka mana. Menene yau? Allah ka ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Allah ka taimaka mana ƙasanmu.
Amin.
Allah ka ba mu ikon ci gaba da irin abin da ya kamata, ka saman muna malamai masu kishin ƙasa.
Amin.
Amma hanzari ba gudu ba. Ya ku ɗalibai, ku ji tsoron Allah, irin mu da ke hitowa waje. Idan an ce na karanci lugha, ƙa'ida ne yau a lallai ina iya karantar da balaga, ilmul bayan ɗinta da ilmul ma'ani, ilmul badi'i nata da wani iri. Idan an ce na karanci nahwu, lallai ƙa'ida ne ya zan manya-manyan masailun nahwi ya zan lallai ina iya karantar da su, li'irabin su da tarkibatu.
Su kenan aka kula kamar kana ba da shawara kan ɗalibi ya tsaya akan muzakiru kenan, ya anga zuwa yana samun littattafai.
Hand out kawai bai sa mutum ya zama ɗalibi.
suka fitar da Masadir ko littattafan su ma kansu da malaman suka ciro wajen suka rubuta muzakkira kenan, ya je ya nema ya ƙara
Yanzu ka san fa ina ganin mutum ya zo ya ce, "Malam, kaga takarda ta." An ce, "Kai yanzu ka da Allah malam ka rufa min asiri, kai yanzu kana iya cin wannan? Da Allah malam ka rufa min asiri, hand out an ka ba mu na haddace na ci." To ka gani, to gaskiya tunatarwa ce, Malam Ahmad, gare mu wallahi duk ɗalibin da ya ce ga muzakkira zai tsaya, to baya zama kowa. Ah, yanzu za ka ga mutum wai saboda ya ga kila an ce su Dr. Sani sun karanto hadithi, shi ma zai ce kulliyatul hadithi zai yi.
A jami'ar Afirka.
Amma a jami'ar Afirka ko ma can jami'a Islamiyya ko Azhar ko ina. Ko Amma sai ka ga hand out ɗin nan ɗaya ne yake zama da shi, babu inda ya je ya samu sama'i na hadithi ga malami, babu inda ya samu sharhi, baya da lugar da zai fahimta yaren Larabci, baya da ita lugha wannan ta fahimta yaren Larabci babu.
Na'am.
Baya da ko dangantaka ko da karama ce, ko aure ko ta aure ba ta taɓa haɗa su da wani na gidansu da lugar Larabci ba, kuma son yake shi ma ya dawo ya zama Dakta Sani.
Na'am.
Allah ya sauƙaƙa.
Amin akramakallah.
Wallahi wannan ba yayi, dole sai mun tashi tsaye sosai da sosai, mun gina ƙasarmu da kanmu, Malam Ahmad, in dai har muna son mu zan ƙwararru waɗanda za mu rinka hitowa da fiƙihu, tunda an ce zauren fiƙihu ne. To wannan fiƙihu ne na abin da ya shafi tarbiyya.
Gaskiya ne.
Sai fiƙihu irin na abin da ya shafi ilimin kaza, ilimin kaza, wannan da bayan insha Allah muna kan titi zai biyo. Amma dai yanzu mu yi ƙoƙari mu ja hankalin iyayenmu da mu ɗalibai da muka baro ƙasa, ko kuma da aka sa mun ka baro ƙasa, don na hankali na baro, don na nemi admission so biyu zuwa uku ban samu ba. Yanzu haka forms ɗin ma suna nan na kakkasa, ɗakin wannan na bata, ɗakin wannan na bata, kada saboda adalci, ko wace ga form ɗin da na cika ban samu admission ba, wannan ma ga form ɗin da na cika ban samu admission ba. Shine, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
To wannan shine, Allah ya saka. Ni dai annan naka ganin ya kamata in dan baka dama
To akar makalla, so akar makalla, ai lokacin ma gaba ɗaya ya ƙare.
Na wannan karatu.
Na wannan karatun gaba ɗaya ya ƙare, ba wai lokacin wannan ba. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Fiƙihu, wanda ya zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan TV ɗin New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula, sai babban malamin mu da ya kasance tare da ku, Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Samun Naka. Sai na ce ku biyo mu a mako na gaba domin ku je mu ɗauke da wani sabon shirin. Bisalam.